إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Juma'a 8 ga watan Ramadan, hijira 1441. Ci gabar tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Araf. Za mu tashi aya ta 48 cikin jerin ayoyin da suke bayanin labarin gaibu, abinda zai faru a lahira. A darussan da suka gabata mun ji makomar 'yan aljanna muminai, sannan mun ji makomar 'yan wuta, sannan mun ji cewa tsakanin aljanna da wuta akwai wani abu da ake kira al'araf, tudun la'arafi, wanda da shi ake ambaton wannan sura. Mun ji menene tudun la'arafi, mun kuma ji su wane ne 'yan tudun la'arafi. To sai bayani game da maganar da 'yan tudun la'arafi suke yi in an juya da fuskokinsu zuwa dabra da 'yan aljanna, sai su yi ma 'yan aljanna a sallama, suna fatar su ma Allah ya kai su cikin aljanna ɗin. Wanda mun ji wannan fata da suke yi suna yin ta ne, wato Allah ya sanya ta ne domin yana nufin ya karrama su, ya cika masu fatarsu. Da bai nufin haka da ma bai sa fatar a cikin zukatansu ba, amma da ya nufin karrama su sai sanya wannan fatar. Haka da an juyar da su dabra da 'yan aljanna sai su yi sallama ga 'yan aljanna, suna fatar su ma Allah ya shigar da su aljanna. Kuma a ƙarshe abinda Allah zai yi kenan, wanda za mu ji a cikin ayoyin da za mu karanta a wannan rana. In kuma aka juya da fuskokinsu dabra da 'yan wuta, sai su nemi tsarin Allah, ce ya tsare su kada ya sanya su a cikin azzalumai. To nan sai Allah ya ce wa nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Sai 'yan tudun la'arafi suka kira wasu mutane da suka sani da sifofinsu. Qalu ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Suka ce musu taron ku bai amfanar da ku da komi ba, haka girman kan da kuke yi bai amfanar da ku da komi ba. Wato sun faɗa ma 'yan wuta wannan magana. Sannan suka ce musu a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmatin. Yanzu wa'annan ne kuke ce ma Allah ba zai shafe su, ba zai ba su wata rahama ba. Udkhulul jannata, ku shiga aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ba bakin ciki akan ku kuma ku ba ku ba tsoro akan ku kuma ku ba ku bakin ciki. Wannan magana da Allah maɗaukin sarki ya ce a ha'ula allazina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmatin, malaman tafsiri sun fassara Wannan da fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, 'yan wuta ne za su faɗi wannan magana ga 'yan tudun la'arafi. Wato bayan 'yan tudun la'arafi sun kira wasu mutane a cikin wuta waɗanda suka sani, suka ce masu: ma aghna ankum jam'ukum, taronku bai amfani da ku da komi ba, wa ma kuntum tastakbirun, da kuma girman kan da kuka kasance kuna yi bai amfani da ku da komi ba. To da 'yan tudun la'arafi suka faɗi wannan magana ga 'yan wuta, su kuma 'yan wuta sai suka mai masu da jawabi, sai suka ce masu: a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allah bi rahmatin. Wato sai 'yan wuta suka yi rantsuwa da Allah, suka ce masu: mun rantse da Allah, kuma makoma ku wuta ce. Wato 'yan wuta sun ji zafin abin da 'yan tudun la'arafi suka gaya masu. To abin ya bata masu rai, sai suka ce mai 'yan tudun la'arafi: mun rantse da Allah, kuma nan ne makomaku, kuma sai kun zo nan kun same mu a cikin wuta. To suka faɗi haka, shine Allah ya ce ma 'yan tudun la'arafi: udkhulul jannata, ku shiga aljanna. Sabanin abin da 'yan wuta suke tsammani, la khawfun alaikum wala antum tahzanu, ba tsoro a kan ku, sannan ku ba za ku yi bakin ciki ba. To wannan ita ce magana ta farko, cewa 'yan wuta ne suka yi rantsuwa game da 'yan tudun la'arafi, suka ce lalle su ma sai sun shiga wuta. To sai Allah mai da martani ya ce su 'yan tudun la'arafi su shiga aljanna. Ko kuma ya zama su 'yan tudun la'arafi su ne suka ce ma 'yan wuta: a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmatin. Wato bayan sun ce ma 'yan wuta, sun kira su sun ce: ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Suka ce ma 'yan wuta: taron ku bai amfanar da ku da komi ba, girman kan da kuke yi a duniya na ƙin karɓar gaskiya bai amfani da ku da komi ba. Sai suka ci gaba da magana, sai ya zama a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmatin cikon magana 'yan tudun la'arafi ce ga 'yan wuta. Da suka kalli aljanna, sai suka ga aljanna tana cike da talakawa, irin su Bilal ladanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Suhaib da sauransu, waɗanda kafirai suke walakantawa a duniya. To da 'yan tudun la'arafi suka kalli aljanna, suka ga talakawan aljanna, sai suka ce ma 'yan wuta: a ha'ula alladhina aqsamtum, yanzu wa'annan ne kuke rantsuwa a kansu, la yanaluhum Allahu bi rahmati, kuna cewa Allah ba zai ba su wata rahama ba, kun rena su don rashin wadatar su, don talaucin su. Udkhulul jannata, to gashi Allah ya ce masu shiga aljanna, la khawfun alaihim wala hum yahzanu, ba wani bakin ciki akan su, ba tsoro akan su, ba kuma bakin ciki. To ko dai ya zama kafirai ne suka rantse da Allah da cewa 'yan tudun la'arafi ba su shiga aljanna, sai Allah ya karatar da su, sai ya ce mai 'yan tudun la'arafi su shiga aljanna. Ko kuma su ne, ko kuma ya zama su 'yan tudun la'arafi da suka kirawo 'yan wuta suka ce taron ku bai amfane ku da komi ba, sai kuma suka ce masu ga talakawan can da kuke renawa a duniya, kuna cewa ba bakin komi suke ba, kuma Allah ba zai masu komi ba, ba zai girmama su ba, zai karrama su ba, ba zai shiga da su aljanna ba, kuna ta rantsuwa akan wannan. To ga sunan Allah ya ce su shiga aljanna. Ina fatan mun gane wa'annan fuskoki guda biyu na fasara wannan aya. Amma cewa da Allah ya yi udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanuna, shi ma yana da fuskoki guda uku. Ko dai ya zama udkhulul jannata magana Allah ce kai tsaye zuwa ga 'yan tudun la'arafi, kamar da muka ji Allah ne ya ce ma 'yan tudun la'arafi ku shiga aljanna, ba tsoro akan ku, ba bakin ciki. Ko kuma 'yan aljanna su ne Allah ya ce ma udkhulul jannata.
Lokacin za su shiga aljanna, Allah ya ba su bayan an hukunta shiga su aljanna, sai Allah ce musu udkhulul jannata, ku shiga aljanna, ku shiga aljanna. Sai ya zama wannan magana ce ta Allah ga 'yan aljanna, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanu. Ko kuma ya zama su 'yan tudun la'arafi magana su ce, cikon magana su ce da suka ce makafirai a haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma, wa'annan talakawa su ne kuka yi rantsuwa da cewa Allah ba zai ba su wata rahama ba, udkhulul jannata. To ai gashi yanzu an ce musu shiga aljanna, ba tsoro ba bakin ciki. To duk wayannan fasarori, wannan aya tana ɗaukar su. Dan haka ya qulu ta'ala, dan haka Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya ce يقول الله يقول تعالى مخبرا عن تقريع أهل الأعراف لرجال من صناديد المشركين وقادتهم. Yace Allah maɗauki sarki yana ba mu labarin irin gacen da 'yan tudun la'arafi suka yi ma wasu manya-manyan jagororin mushrikai, ya arifunahum fin nari bisimahum, wa'inda sun san su da ganin su a cikin wuta sun san su. Haka malaman tafsiri suka ce za su dinga kama sunayensu su ce ya kai Abu Jahil, ya kai Walid, ya kai wane, suna kiransu da sunayensu, sai su ce masu ma aghna ankum jam'ukum, ma aghna ankum jam'ukum, taronku bai amfane ku ba, ai kasaratukum, taronku bai amfane ku ba. Da kuna ganin ku ne masu jama'a, ku ne masu mabiya, ku ne kaza, ku ne kaza, ta yau gashi ba abin da ya amfane ku. Wa ma kuntum tastakbirun, sannan girman kan da kuke yi, ai la yanfa'ukum kasaratukum wala jumu'ukum min azabillah, gashi yanzu yawan ku bai amfane ku da komi ba, daga bai kare ku daga azabar Allah ba. Bal sirtum ila ma sirtum fihi, gashi yanzu kuna cikin abin da kuke ciki min al'azabi wan nakal, na azaba da walakanci. A ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmatin. قال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس يعني أصحاب الأعراف. Wato sai ya zama a haula alladhina aqsamtu la yanaluhum Allahu bi rahma, kamar da muka ji magana yan wuta ce, suka ce ma yan tudul arafi Allah ba zai ba ku rahama ba, kuma sai kun zo kun shiga inda muke cikin wuta. To sai Allah ya ce udkhulul jannata la khawfun alaikum wala hum wala antum tahzanu. Sai ya ce ma yan tudul arafi ku shiga aljanna, babu tsoro akan ku, ba bakin ciki. وقال ابن جرير حدثني محمد بن سعد حدثني أبي حدثني عمي حدثني أبي عن أبيه عن ابن عباس قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون الآية. قال فلما قالوا لهم ذلك قضى الله أن يقولوا يعني أصحاب الأعراف لأهل الجنة والنار. قال الله تعالى لأصحاب التكبر والأموال أهؤلاء أقسمتم أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون، كما دي مكجي. To haka Ibn Kathir kuma anan ya kawo wani dogon hadisi wanda ke maganar yadda za a ceci 'yan tudun la'arafi daga hadisin Muhammad ibn al-Hussein. Amma dai abinda muka ji a ayan nan shine cewa 'yan tudun la'arafi Allah zai tausaya masu, ya ji kansu, ya karrama su, ya girmama su, a ƙarshe sai ya ce su shiga aljanna. Wanda kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke nuni zuwa ga jinkan Ubangiji. Kamar yadda muka faɗa a baya, ba wani mutum da zai shiga aljanna dan aikin shi kaɗai, sai dai aikin ya zama sababi, ya zama sanadiyya. In aiki ya samu na imani da aiki na gari, sai Allah ya cika da jinƙan shi da rahama ta da fallashi, sai shiga da mutum aljanna. To yadda Allah zai shiga da kowa aljanna da falallashi, haka su ma 'yan tudun la'arafi duk da ba su cancanci shiga aljanna ba, kuma ba su cancanci shiga wuta ba, To ba za a bar su a wannan tudu ba. Daga baya Allah zai karrama su, zai girmama su, ya shigar da su aljanna. Sannan Allah ya ce wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah qalu inna Allah harramahuma ala alkafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu ad-dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wama kanu bi ayatina yajhadun. Bayan an riga an shigar da 'yan tudun la'arafi a cikin aljanna, an waye gari daga 'yan aljanna sai 'yan wuta. To sai Allah ya ce wa nada ashabun nari, sannan 'yan wuta su kira ashabal jannati, su kira 'yan aljanna, suna ce masu an afidu alaina min alma, jama'a ku taimaka mana da ruwan sha, aw mimma razaqakumullah, ko ku taimaka mana da wani abu da Allah ya azurta ku, ko dai ruwa ko abinci. Qalu, sai yan aljanna su ce inna Allah harramahuma alal kafirin, lallai haƙiƙa Allah ya haramta wa'annan abubuwa ga kafirai. Kafirai ba su shan ruwan aljanna, ba su cin abincin aljanna. Sai suka faɗi su wane ne kafiran wa'anda za a haramta ma abun shan aljanna da abincin aljanna. Sai suka ce alladhina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba, su ne waɗanda suka riƙe addinin su abin da ke ɗauke hankali ya shagaltar da gabbai. Da an ce lahu, wasan da yake shagaltarwa ya ɗauke hankalin mutum, la'ib wasan da ake da jiki da gabbai. To wanda suke haka su ne kafiran nan. Wa gharratumul hayatud duniya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su har suka manta da lahira. Fal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha, sai Allah ya ce yau za mu manta da su kamar yadda suka manta da wannan yini nasu. Wa ma kanu bi ayatina yajhadu, saboda kuma musunta, saboda abin da suka kasance suna yi na musunta ayoyinmu. To wannan shine abin da zai faru bayan an shigar da 'yan tudun la'arafi aljanna. An wayi gari kaso biyu kawai ake da shi, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare suna aljanna, wani ɓangare suna wuta. Da ana da kaso uku, ga 'yan aljanna, ga 'yan tudun la'arafi, ga 'yan wuta. To yanzu an gama da sha'anin 'yan tudun la'arafi, an riga an shigar da su aljanna. An waye gari yanzu bangarora biyu ake da su, daga 'yan aljanna sai 'yan wuta. To sai 'yan wuta idan azaba ta kai azaba, suka galabaita suka wahala, sai su kira 'yan aljanna su ce masu suna roƙon arziki na su kwararo masu da ruwan sha ko wani abu da Allah ya azurta su da shi. Wani abu da Allah ya azurta 'yan aljanna da shi, suna nufin abinci. Wato muna roƙon arziki, ko dai ku ba mu ruwan sha ko ku ba mu abinci. To sai aljanna su ce masu ai Allah ya haramta wa'annan ga kafirai. Sai kuma suka fassara kafiran da wa'annan sifofi cewa su ne wanda suka riƙe addinin su wasan da ke shagaltar da hankali, yake kuma shagaltar da gabbai, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Cewar da Allah ya a nan fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha, yau ne za mu manta da su. To mu sani cewar da Allah ya yi yau ne za mu manta da su, abin da wannan yake nufi yau ne za mu ba su cikin azaba, domin ba a siffanta Allah da mantuwa. Duk da cewa ita mantuwa, kamar yadda Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya faɗa, mantuwa ta kasu kashi biyu. Akwai mantuwa mai ma'anar mutum ya san abu daga baya manta da shi. To irin wannan mantuwar ba siffanta Allah da ita, domin Allah ya ce ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Allah bai mantuwa. To nan da Allah ya ce fal yawma nansahum, yau za mu mantar da su, to ba mantuwa irin wannan ba, Ta mutum ya san abu daga baya zo ya manta da shi. Allah bai wannan. Da haka ba a siffanta Allah da wannan. Ma'anar falyawma nansahum, yau za mu mantar da su, ma'anarta shine falyawma natrukuhum, yau za mu bar su. Bari Allah ke nufi, domin kamar da muka ji, mantuwa tana ɗaukar wa'annan abubuwa guda biyu: ko dai mutum ya san abu ya manta da shi, ko kuma barin abu. To kasancewar a ce Allah ya san abu ya manta da shi, wannan bai yiwa ga Allah, domin Allah bai mantuwa, sai dai ya bar abu. Da haka nan falyawma nansahum yana nufin yau za mu bar su a cikin azaba, domin ita mantuwa, kamar da muka ji, tana da ma'anoni guda biyu. Takan ɗauki ma'anar mutum ya san abu ya manta da shi, to wannan ba a siffanta Allah da shi. Takan kuma ɗauki ma'anar barin abu, to wannan ana siffanta Allah da shi. Allah yakan bar abu, kamar za mu zo mu ji haka. In muka ɗauki ma'anar mantuwa mai ma'anar sanin abu daga baya a manta da shi, za mu ga ayoyin Ƙur'ani sun zo da wannan, kamar yadda Allah ya ce: "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Kaga nan mantuwa tana nufin sanin abu daga baya a manta da shi. Shi yasa mu'mini suka roki Allah, suka ce: "Rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhidna, kada ka kama mu da laifin mantuwa, la tu'akhidna in nasina, kada ka kama mu da laifin da muka yi dan mun manci. Mun sa abu ba daidai ba ne, amma sai mantuwa ta gitta sai mu yi shi. To Allah, kada ka kama mu da wannan laifin. Aw akhtana, ko muka yi kuskure, kada ka kama mu da kuskure." Kaga mantuwa a nan tana nufin sanin abu daga baya a zo a manta da shi, wanda wannan dan adam yake samu. Allah wannan bai samu wasa, kamar yadda Allah ya ce: "Wala qad ahidna ila adama min qablu fanasiya falam najid lahu azma." Lokacin da annabi Adam ya shiga aljanna, sai Allah ya ce masa kada ya kusanci itaciya. Ya gwada mashi wata itaciya guda a cikin aljanna, ya ce kada ya kusance ta, kada ya ci ta. Fanasiya, sai ya manta. Duk da nasiya a nan tana da ma'anoni biyu. Ma'ana ta farko ita ce wannan, fanasiya, sai ya manta, ko fanasiya, sai ya bar abin da aka hana shi, wato ya yi abin da aka hana shi. To idan muka ɗauki ma'ana ta farko, sai ya zama kamar "Rabbana la tu'akhidna in nasina" ne. Haka ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda hadisi na cikin Bukhari da Muslim, ya ce: "Inna ma ana basharun ansa kama tansawna, fa idza nasitu fadhakkiruni." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mutum ne, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. In na yi mantuwa, ku tuna mani. Don wata rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla azhar ko la'asar raka'a biyu, sai kuma ya sallame, yana tsammani ya yi sallar raka'a huɗu. Sai ya tashi daga inda yake ya koma wani wuri. Mutane aka yi dako dako ga Abubakar da Umar da sauran manyan sahabbai, kowa ya kasa cewa komi saboda haibar manzan Allah, saboda kwarjinin da manzan Allah ke da shi, so kasa yi masa magana. Sai wani mutum wanda ana ce masa Dhul Yadaini sai ce: "Ya Rasulallah, an rage sallah ne ko manta haka yi?" Sai ce: "Ko ɗaya, ba rage sallah ba, tana nan raka a hudunta, sannan kun ban mance ba." Sai ce: "A ya Rasulullah, lalle ko kamanci, in dai ba rage ba to mantuwa kai." Sai Annabi ya juyo tambaya Abubakar da Umar: "Haka ne abin da ya Dhul Yadaini ya faɗi?" Suka ce: "Eh, haka ne ya Rasulullah, yau raka'a huɗu kai, raka'a biyu kai." Sai ya tashi ya cika raka'a biyu, sannan ya yi ba'adi, sannan daga baya sai faɗi wani hadisi: "Innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawna, fa idza nasitu fadhakkiruni." Sai ce: "Ni mutum ne irin ku, ina mantuwa da kuke yin mantuwa, in na yi mantuwa ku tuna mani." Kaga nan mantuwa tana nufin ka san abu amma ka mance shi.
Annabi ya san cewa sallar azhar raka'a huɗu ce, sallar asar raka'a huɗu ce, amma Allah da ikonsa sai ya manta ran nan sai raka'a biyu, sai da aka tunatar da shi sannan ya tuna. Kaga irin wannan mantuwar dan adam take shahuwa, ba ta shahuwar Allah madaukakin sarki. Dan haka nan da ya ce falyawma nansahum, ba yana nufin irin wannan mantuwar ba. Haka hadisin da ya zo shi ma da manzala ke cewa man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha, wanda shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzo Allah ce duk wanda ya bacci bai yi sallah ba, ko yayi ya manta bai yi sallah ba, to in ya tuna ya ranka, ya rama wannan sallar. Ka ganin mantuwa ita ma tana nufin ka san abu sai ka manta. To wannan ba daidai yake da wannan aya ba, fal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha. To wannan mantuwa kamar da muka ji ba a jingina ma Allah ita. Mutum ya san abu daga baya manta shi, to Allah ya tsalkaka daga a siffanta shi da wannan. Wannan bai faruwa ga Allah, bai aukuwa ga Allah, domin Allah ya ce ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa, la yadhillu rabbi wala yansa. Ubangiji na bai jahilci bai kuma mantuwa. Amma ma'ana ta biyu wanda ita ce wannan aya take ɗauka, falyawma nansahum, ita ce attarku an ilmin wa amdin. Mantuwa takan zo da ma'anar barin abu alhali an san shi, mutum ya bashi akan ilimi, ya bashi da gangan. To wannan shine ma'ana ta biyu ga mantuwa. Mantuwa tana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko abin da muka ji, mutum ya san abu ya manta da shi. Ma'ana ta biyu, mutum ya san abu amma ya bashi da gangan. To wannan shine ma'anar mantuwa da ake jingina ma Allah. Allah ya san abu amma ya ko oho da shi. To wannan shine ma'anar fal yawma nansahum kama nasu liqa'ahum liqa'a yawmihim hadha. Yau za mu bar su kamar yadda suka manta da ayoyinmu, ko kamar yadda suka bar ayoyinmu. Sai ya zama wannan tana daidai da cewar Allah falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Da suka bar abin da aka tunatar da su, sai muka buɗe masu ƙofofin komi, suka miƙe kafa suka ji daɗi. To yadda falamma nasu ma dhukkiru bihi take, haka ma wannan take, fal yawma nansahum, yau za mu manta da su. Haka cewar Allah fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Ku ɗanɗana azabar abin da kuka manta da shi ko kuka bari, kamar mu ma mun manta da ku. To mantuwa nan tana nufin bari. Haka cewa Allah nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Sun manta da Allah, Allah ya bar su. To haka ma'anar wannan aya take, falyawma nansahum, yau za mu bar su, kamar yadda ma'anar take cikin wannan ayoyi da muka ji. Kama nasu liqa yawmihim hadha wama kanu bi ayatina yajhadu. Yaqul Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir yana cewa wajen fassara wa'annan ayoyi, yukhbiru ta'ala an dhullati ahli an-nari wa su'alihim ahli al-jannati min sharabihim wa ta'amihim. Yace Allah na ba da labari akan kaskancin yan wuta. Yan wuta za su kaskanta. To yana ba mu labarin kaskancin su da kuma tambayar da za su mai yan aljanna cewa don Allah su tallafa masu, su taimaka masu da abun sha ko abinci. Wa annahum la yujabuna ila zalika, sannan su ba za a karɓa masu wannan buƙata tasu ba. قال السدي ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Suddi ya ce ‘yan wuta za su kira ‘yan aljanna, ko kuma ya ce wajen fassara wannan aya, ‘yan wuta za su kira ‘yan aljanna su ce don Allah ku kwararo muna, ku zubo muna, ku ba mu ruwa ko kuma wani abu da Allah ya azurta ku. Sai ce ya'ani at-ta'am.
Yace abin da suke nufi da ko abin da Allah ya azurta ku, suna nufin abinci kenan, sun roki abun sha da abinci. Wa qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam: yastat'imunahum wa yastasqunahum. Haka shi ma Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce suna neman yan aljanna su taimaka musu da abinci ko su taimaka musu da abun sha. Wa qala Thawri عن عثمان الثقفي عن سعيد بن جبير في هذه الآية. Haka Imam Thauri ya ruwaito daga Uthman al-Thaqafi, shi kuma ya ruwaito daga Sa'id ibn Jubair fi hadhihi al-aya, wajen bayanin fasara wannan aya ya ce: yunadin rajulu abahu, mutum zai kira baban shi, au akhahu, ko ya kira dan uwan shi da ke cikin aljanna. Fa yaqulu, sai ya ce masa: qad ihtaraktu, ya ce ya kai mahaifina, ya kai babana, ga ni fa cikin wuta na ƙone, ko ya kai dan uwana, ga ni fa cikin wuta na ƙone, afid alayya min alma, dan Allah ka aiko min da ruwa. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu: ajibuhum, sai Allah ce mai aljanna ku ba su ansa mana. Fa yaquluna, sai su ce: inna Allah harramahuma ala alkafirin, ai Allah ya haramta su ga kafirai, Allah ya haramta su ga kafirai. Ruya min wajihin akhar an Sa'id an Ibn Abbas mithlahu sawa'a. Haka Abdullah ibn Abbas shi ma irin wannan fasara kenan, wato ɗaiɗaikun mutane ne nasullaha fa nasiyahum. To wannan min babil muqabala ne kawai, sun manta da Allah, Allah ya manta da su, yayi masu kwatankwacin abin da suka yi, amma shi ba mantuwa yayi ba, barin su yayi da gangan. Wa qala, kuma Allah ya ce: kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka dai ayoyin suka zo maka sai ka bar su, da haka yau ma sai a bakka. Wa qala ta'ala: wa qila al-yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Kuma Allah ce yau za mu bar su kamar yadda suka bar aiki da yinin, suka bar aiki da dan wannan rana da suka haɗu da ita. فقال العوفي عن ابن عباس في قوله فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا، قال نسيهم الله من الخير ولم ينسيهم من الشر. Abdullahi ibn Abbas ya ce cikin ma'anar wannan aya, Imam Muslim ya rawaito shi daga hadisi Abu Huraira. Kaga wannan hadisi fassara ne ga wannan aya, fal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha. Ga hadisi ya zo ya ce fal yawma ansaka kama nasitani, yau zan manta da kai, wato zan barka kamar yadda ka banni. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.